Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
الفساد في الأرض.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Malam ya yi tafsiri mai daɗi na wannan ƙasaitacciyar aya, ɗaya daga cikin manya-manyan mu'ujizun Alƙur'ani kuma manya-manyan mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aya ta 196 ne ko cikin Suratul Baqara, wa atimmul hajja wal umrata lillah. To babu shakka duk abin da ya kamata, duk da ban riska ba, na yi ƙoƙarin buɗewa kamar ba ku sa kun sa live kwa, sai na ga ban gani ba, shi sa da ce to dole sai na taso to da an sa live to zan wadatu da abin da zan gani live ɗin. Kuma a ce yau aka buɗe gashi malam na kwararo karatu, ni ɗan almajiran kuma na gurin, sai na ga lalle ya kamata na yi ƙoƙarin cewa na iso ɗin, ko dan Malam Umar na shi ma na kwan biyu ba mu haɗu da shi ba. Malam ya fassara mana at-tamam wa atimmul hajja wal umrata lillah, ɗaya daga cikin ayoyin da wasu ke ganin an ta kai kawo, wani ya ce ma ai tunda Allah ya ce atimmul hajja wal umrata, tashe ita ma umrar wajibi ce, dole ne ka yi ta kamar yadda ake hajji wajaba. To wasu sun ta kai kawo akan cewa umra ya wajaba. To amma ala ayyi halin babu lokacin da za mu tattauna wannan gurin, amma abin da za mu ɗan yi magana a kai shine a maganar hadithin Ali ibn Talha daga Abdullahi dan Abbas, ko da ya ce ya tambayi Abdullahi dan Abbas menene tamamul hajji kuma menene tamamul umra, sai ya ce tamamul hajji yawmun nahri, ita cikar aikin hajji shine ranar da aka yi me aka yanka, ranar da aka yanka. Idza rama jamratul aqba, idan ka je kai wannan jifan, sannan me ka tafi ɗakin Allah. Idza rama jamratul aqba wa zara baita wa tafa bihi, na'am, wa safa wal marwa. In ka je kai kewaye kai jifa, za ka tafi me malaku da kai aikin hajji ko ci ayyukan hajjoji ko, sai ka tafi ko a kafa dai ko a dai wani abu dai. Yanzu abin ya zama dole ma ka tafi a kafa, tafiya ce mai nisa daga Jamra zuwa Ka'aba. In ka je sai ka yi dawafi, kuma sai ka yi sa'ayi da Safa da Marwa ko, sannan sai ka nemi mazauninka. To a nan ne rigima take. Wani ya ga tunda an yi haka kawai ana fita sai a cire kaya, sai kuma a yi aski. To inda na samu malam yana ma magana kenan ko menene a gaba, shin yankan ko askin? 90% na mutanen da na san na aikin hajji da su, za ka ga cewa aski suke fara yi kafin su yanka. Kuma gashi Allah ta'ala yana faɗi, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, kar ku aske sai abin yankan ku ya je gurin yankawa. To anan sanin tarihi na da matuƙar muhimmanci ga duk wani abu ko ayar Qur'ani. In ka san sabbin nuzul ɗinta, yana baka damar fahimtar abin da ake kai a kusan 80 bisa 100. Sa za ka ga addini ƙashin bayansa tarihinsa. Malamai za ka ga suna magana kullu alkitab was sunna, eh haka ne, amma mafi a'la fa alkitab was sira.
Na'am.
Tunda a cikin sira akwai sunna, amma ba duk sunna ba cikin ta akwai sira.
Wannan ya haɗe komai.
To ka san me tarihin, me yasa ayat ta sauka, me yasa bin nuzul ɗinta? Annabi alaihi salam ya fita, mun tuna ko daga Makka, daga Madina zai zo ina? Zai zo Makka yayi me?
Ya yi umra a shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah. Mun san irin izayan da mutanen Makka suka yi wa Sayyidina Rasulullahi da sahabban shi. Shi fa ba dan kansa ya hijira ba. A'a, a bar jama'a su zauna lafiya ne, sausayin manzon Allah. Amma a duk abin da zaka ga cewa ana yi wa mutum ya bar gari, ai an mashi bai bari ba. Kai irin abin da za a yi mutum ma ya mummuna addu'a an wa annabi fiye da haka. Ba mutum fa ordinary ba, ina nufin annabawa da mursalai da suka dinga rabbi la tadhar ala ardi min al-kafirina innaka in tadharhum yudillu wala yalidu illa fajiran kaffara.
Yara. Ibadaka.
Irin wa'annan addu'o'i suka dinga yi, wallahi tallahi ba su sha ɗaya bisa dubun wahalar da manzo Allah ya sha ba. Kar ka ɗauka an ce ba yawan shekaru ba ne shan wahala. Wani zai zo a shekara ɗaya zai sha wahalar da wani za su shekara ɗari. Har sai da ya zo ga ana kuma kashe abokansa, ana ƙwace musu mahalli, ana wula manzo Allah. Duk da haka sai da Allah ya mai izini fita. To kaga a shekara ta 6 bayan hijiran ya zo zai yana da kowane irin ƙarfi, kowane irin ahaliya manzo Allah na da ita da zai iya karɓar garin Makka a lokacin. Amma suka turo cewa sai dai ya koma, ba zai shiga yin umarar ba. La ilaha illallah. Sayyidul wujudi ake magana. Da za ka san haƙuri shine maganin komai. Haƙuri. Eh, malamai na cewa wai imani da haƙuri a haɗe suke. Ka gani? Imani babu haƙuri kamar jiki ne babu kai. Na?
Ba rayuwa.
Eh, imani ba haƙuri to kamar jiki ne babu kai. Da wanda kaga ya ce maka bai imani amma bai da haƙuri, to aka raka kallawo ba mutum ba ne. Kuma haƙurin haƙuri a yanzu misali ina zo nuna shigo ya dallan mari da tashi in cikume shi, sai ku riƙe ni ku ce kai haƙuri, kai haƙuri, ce na haƙura ba haƙura ne ba. Shi haƙuri in dai sai da aka ce ka yi haƙuri ka haƙura, to ba haƙura kai ba. Ko kuma ga abin da ya fi ƙarfinka. Yaushe ne shekarar jiya ne a makaranta malam mutala cewa misalin wani bawan Allah ko? Na? Wato wani ne ya ɗago gamar mota. Bai ma same shi ba. To irin dai rashin haƙuri na namu. Eh, ya biyo mutumin nan suka dinga tafiya tun daga kamar Na'ibawa sai da biyo mutum a wajen gidan Murtala.
Subhanallah.
Yana zakin sa yana ɗura majar kaza kaza dan me zaka mutumin sai ya fakin. Shi ma ya fakin ya fito da sauri yanzu zai shaƙo mutumin nan, mutumin ya kashe mota sai ya fito sai ya ga ashe mutumin zabgege shi ya gashi ɗan dugul a gaban mutum ya kalla mutum haka ya ce aikin banza ba ka ce mutane haka kake kawai sai ji na haƙura. Kaga sannan ya haƙura. Shi ne misalin waccan matar kenan da a ɗan teras ko aka dinga ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri ta ƙi har aka ga shugaba alaihi salam ya zo tana kukan na ma ba ta iya rarrabe sautin manzo Allah. Eh, har annabi ya tafi. Bayan ta gama kukan aka gaya mata ki kin yi asara, har shugaba da kansa ya zo ya baki haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce annabi sai ta tauta san waye shi. Ya Rasulullah, ya she ka zo ka ce haƙura ba haƙura ba, yanzu na haƙura. Ya ce ai as-sabru inda sarbatul ula, yayin bugun farko ake yi shi. Da haka haƙuri ya bugun farko ka duba shugaba ya fi ƙarfinsu, amma ana zuwa ana ce mishi a mu ba mu yadda ba sai ka koma. Ya ce na yadda. Me sharaɗin? Sharaɗin za ka koma, da ba za ka shiga Makka ba, na ɗaya kenan ko? Na biyu za ka koma. Na uku ba za ka dawo ba sai baɗi. Na huɗu duk wanda ya sake hijira ya koma za ka koro shi. Duk kuma wanda ya taho daga na biyar, duk wanda ya taho daga Madina ya dawo Makka ba zai koma ba inda ɗan Makka ne asalinsa. Na shida, duk wanda ya ga ɗansa a nan gurin yana son karɓar kayansa zai ɗauki abinsa. Da Allah wannan sharɗin ka wanne ne ya fi birin annabi? Babu ko ɗaya. Duk sharɗi ne Na ba daidai ba. Sanda zuwa. Marhaba. Amma shugaba ya ce ya karɓa. Hakan bai rubuta saboda ya san halinsu. Aka zo hadha ma salaha bihi sallallahu alaihi wasallama Quraish. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi maslaha da shi da mutanen Makka, Qurayshawa. Sai da fa aka gama rubutawa. Bayan da farko an sa Bismillahir rahmanir rahim, suka ce a soke ar-rahmanir rahim, sai dai a sa bi ismika Allahumma aka yi. A'a, to yanzu kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rubuta sunansa da Rasulullahi a gaba. Sai da aka gama ya ce to idan don wannan ne, ai da ba za mu zo mu zauna ba. Ai dama rigiman mu da kai shine Rasulullahi. Ina Adam Sadiq, ka dana dawo nan, ai ka dan ɗauke ɗauke ne, dana dana dana. A'a, ai an tashi saura kaɗan. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi maslaha fa ya rubuta. Kar ka manta ba zai fa iya kwata, tunda ai kaga shi kansa wanda aka turo, ya sunan shi, Suhail ko Ibn Amr, shi da ya gaya musu, wallahi duk fadar duniya da take mulki wacce isa ba wanda ban je ba. Na je fadar Kisra na ina na Farisa, na je fadar Kaisar na Rum, na je fadar Najashi na Habasha, amma ban ga wanda ake shan yawunsa ko majinin shi ba, a shanye jininsa, a haƙe ƙasa in ya wanke jikinsa, a dinga raba gashin kansa ana kamar Annabi. Ya ce wanda yake da masu yimar wannan biyayyar, ban ga ƙofar da za su bayar ku taɓa shi ba. In za ku yi maslaha ku yi, in ba za ku yi ba kuma ku za ku ji kunya. Kaga ba akan sharɗin da aka zo maslahar, amma ake gindaya wannan rashin mutuncin kuwa, amma duk mai gidan ya karɓa. Kar ka ɗauka mai ƙarfinsa aka fi, wallahi a'a. Ba wannan magana. Ya ce duk na yadda. Aka zo ku arta a sai an soke Rasulullahi dan ba sai da Allah ne ya kushi ba maƙareta. Annabi ya ce Imam Ali shi ke rubutawa, babban sakatarensa, ya ce goge. Imam ya shiru, ya ce goge mana Ali. Ya ce ba zan iya goge sunanka ba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zan iya ba. Sai da Umar bin Khattab ya tashi nan ya samu wannan yanzu abin da ake irin kasan wasu mabiya yadda suke suna ganin kamar abin da ake bai dace ba, mun fi ƙarfin mutanen nan, Annabi ba mu dama mana a rikici, duk irin wannan abu da ya samu. Sai da na Abubakar, kaga yanzu wannan abin da aka yi kaza kaza, ya ce a'a, yi ba ruwana. Haka manzo Allah sallama ya sa hannunsa mai albarka ya goge, ya ce a rubuta ɗan Abdullahi ɗin yadda suke so, saboda haƙuri. Suhail ibn Amr ɗin ɗansa na gurin ai, ya kama hannunsa ya ce to ta yanzu alƙawari zai fara ga ɗana. Ɗan ya yi imani da Annabi, shi bai imani da shi ba. Zai ja ɗan, ɗan ya fara turjewa, ina wallahi Annabi zan bi. Ya ce ya Rasulullah, in ka banni da sufa za su mai ni cikin kafirci, zan koma kaskancin da na fito ya Rasulullah. Ya ce Annabi ya ce ai bar ga mun alƙawari da su, kai haƙuri, akwai lokaci. Sai na Umar a fusace zo gaban manzo Allah yana ya Rasulullah, alasna bi muslimin, shin mu ba musulmi ba ne? Annabi ce nahnu muslimun. Alaysa hadha bi kafir ya Rasulullah, shin wannan mutum ba kafiri ba ne? Yace huwa kafir. Alasna alal haqq, shin ba mu ke kan gaskiya ba? Annabi murmushi ya ce nahnu alal haqq lakin ana rasulullah. Mu ne akan gaskiya, amma fa ka sani ba Umaru Allah ya ko ba, ni ya ko, ni Allah ya aiko, wato na fi ka sanin me zai je ya zo. To shine Eh.
Gaibun ta fito. Gaibu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Umar zahiri.
Kuma kaga abin da ya biyo baya ai, tunda guduwa ya shi dan gidan su din ya zo ya zana a Wadil Muhassar ko yau da gobe kuma in wasu suka tafi Madina, annabi ce a koma, mun yi alƙawari ba masa ba. In wa'yansu suka taho daga Madina kuma suka zo nan, za a riƙe su ba su koma nan su taru. Sai ya zama suna cikin yunwa, ba abinci, sai suka dinga kwata abincin da za su ci a hannun mutanen Makka, tunda su ma abin da suka yi musu kenan. Sai gashi kuma da suna rubuta wasiƙa cewa wai annabi zai kwashe mutanensa. Su abubuwa dai, muhallin shahid shine wa atimul hajj wal umrata lillah. Me ne yasa muka aka yi wannan? Fa in me in aka mai alhisr din shine katangewa ko?
فما استيسر من الهدي.
Waja'alna lil kafirina min Hasira ko?
حصيرة.
Allah yake hasir kenan, katangewa. Kamar da Allah ya ce muka sanya wutar jahannam ta zama katanga ce ga kafirai. In an katange ku, to ya za ku yi? Wannan katangewar shi ma malamai su ta magana akai shine in ma wato ka taho hanya 'yan adawa mayaka su hana ka shiga, kamar yadda aka yi wa shugaba, ko ka taho za ka tafi aikin umra, rashin lafiya mai tsanani da ba zai kai ka shiga garin Makka ba, ko lalacewar abin hawa a hanya, ko kuma je wata annoba ta faru, duk yana cikin alhisar. An gane? To fa mastaisara min alhadi.
من الهدي ولا
To wannan shi kuma me mastaisara min alhadi din aka kalla? Shi ma malam ya faɗe shi, amma a dunkule sai ya wuce. Mastaisara min alhadi, wato akwai Nu'man bin Malik ko da ya taɓa zuwa yana tambaya Abdullahi ibn Abbas, saboda an ta tambaye sa, shi an tambaye sa ce mastaisara min alhadi shi ne ashatu. Me ashatu? Akuya. Shi mastaisara ɗin kenan, ɗan abin da ya sawwaka. Yawwa, ɗan abin da ya sawwaka, da haka akuya kenan. Da Numan ya tambaye shi ce ni fa na yi tamattu'i amma ba san mastaisara min alhadi ba. Sai ya ce kai, qultu ashatu ashatu ashatu, na ce muku akuya, ya kore shi. To wannan shi ma shi ne mala ya yi ƙoƙarin abin nan, wasu na faɗa wastuha, tsaka-tsakin abin da za ka yanka na hadiya shine mai albakra, mafi girmanta kuma shine mai raƙumi, mafi ƙanƙantarta kuma shine akuya. Kai, Ubangiji Allah ya azarta mu za a ji hajji wannan shekara. Wannan wani karatu ne wanda aikinsa shine gane shi, sai ka aikata za ka fahimce shi. Yawwa, sai ka zo practical sannan sai ka gane ina ne aka nufa. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Na ga an kira ni ana duba kuma sai na ga dan annabi, musamman malamai masu tafsiri, malamai mu nan mu soyayya muke yi kurum, ba tafsiri muke na Qur'ani ba da irin ma'anar da za a fahimta. Soyayya ce kawai take hada mu wallahi. Ba dan Allah dan annabi su ji tsoron Allah, wanda dama su ya kamata ko na su ya kamata su fi jin tsoron Allah. Duk wani abu da aka san zai ce ku ce dan Allah, a kauce mishi, a faɗi kalmomi na haɗin kai da soyayya da fahimtar juna, a nusar da mutane wajibin zaman ɗinsu, a nuna mana menene za mu zauna a wannan duniyar lafiya ko mu samu Allah lafiya. Duk wani abu da aka san cewa saɓani yayi yawa a cikinsa, ƙaurace mishi ɗin baya nufin wai addinin ba zai tafi ba, addinin zai tafi. Sannan mun sani dai dole a gargaɗi waɗanda su kuma dama don haka a ƙirƙire su, wato su sun shigo cikin al'ummar musulmi ne don su kawo kalmomi na raba kai, su cutar da masu imani. Lokacin azumi da zaka ga wasu ƙasashe abin da aka shagala da shi, ya za a yi taimako, tunda Annabi sallallahu alaihi da irin kyautarsa bai taɓa ajiye wani abu ba, amma za a gaya ma in azumi ya zama za ka ɗauka iska ce a bar aikowa. Haka kyautar manzala take. To a ja hankalin mutane a ci gaba da irin wayannan abubuwa. Kyauta mai take janyowa soyayya. Soyayya wanda ya saba da kyauta ba a gaya mara amana.
Saboda ma shi mai bayarwa ne. Ina fata a ga ta zai ɗauki nono kuma ya ci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka irin wannan su ta faɗawa wa'inda Allah ta'ala ya horewa, hamma da wanda yake ganin shi ɗin yana da kuma baya a cikin arziki, ba a ce kar kai kyauta ba. Yin kyautar yakan janyo maka alkhairi. Da haka dan Allah da Annabi a ja hankalinmu mu yi ibada, mu yi karatu, mu nutsu, mu haɗa kanmu cikin wannan addini, fahimci reality, a fahimtar da mu irin girman abin da ke tunkaro al'ummar musulmi a yau. Wasu na nan sun tunkaro addinin musulunci masu suke su rusa shi potentially. Duk da in ka kalli abin a yanzu ya ga cewa wato an nisanta musulmi fa da son addini. Son addini gashi ana addinin, amma wani kafiya ce kawai dan ka gada. Amma son ka ji ana a dalili shine wani arne na yawan ba da labari, Allah ya shirye da shi, mutumin kirki ne amma ba musulmi ba ne. A nan kasuwan Kwari yake harkokin shi. Saboda kirkinsa sai a dinga ce maka musulunta, ya ce shi ba zai musulunta ba. Me yasa ba za ka ce in na musulunta to zan samu abokan gaba, yanzu kaga duk kuna so na, amma in na musulunta in na ɓangaren za su ce min in shigo cikin su, wancan ba su ce shiga cikin su, to wani ba shiga cikin su ba sai su dinga ƙida, saboda ku kanku ba ku son junan ku, to ya kuma a ce ni wani ɓangaren zan shiga?
Subhanallah.
Wannan fa ba musulmi ba ne, amma yake wani tunanin kyawun ɗabi'unsa yasa kuma ta shigo musulunci.
La ilaha illallah.
Amma Allah Allah ake ko na yi wani program a gidan wani TV a zauren jita ko ina gama ta suke mun kai za ka sha criticize. Kuma ina kallon program sai na fara gani ni dan Allah ne ba wanda ya dame ni, ka za ka shekara kana zagi na zan kula. Amma mutum na kawo Qur'ani, na kawo hadisan Annabi, shi kuma wani a tunanin shi zan iya samun karayewar gwiwa da zagin da zai mu. Wannan abin da na faɗa ba ra'ayina ba ne, abin da na faɗa ra'ayin magabata ne. Da na ginda na ce amma ni abin da nake gani kaza ne, da shi kenan. So amma wai idan bawa ka ƙure shi da hujja ya gaba yadda zai wasu ya koma zagi. Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu yana wani magana ko yana al'alim ya'izzu bil ilmi wal adab. Izzar malami tana cikin ladabinsa. Sa kwa bakin ciki ba. Abin da na faɗa gaskiya ta ce, in kana ta gaskiya ta fita sa ka ɗora. Shikenan. Allah ta'ala ya ba mu dace.
Amin.
Ba yadda za a yi bawa ya ce wai kaza haramun ne, kuma ba daga wanda yake haramta ko wanda yake halatta. Dole ka jira Allah, dole ka jira manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu.